Wace ce Zara Aliyu? Zara Aliyu, wadda ta kasance sabuwa kuma shahararriyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jarumai da ke jan ragamar shahararren shirin nan mai suna Gidan Sarauta, shiri mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Arewa 24 haɗi da manhajar YouTube. Abubakar Bashir Maishadda ne ya ɗauki nauyin shirin, kuma Ali Nuhu ne ya ba da umarni. Haihuwa. Sannan kamar yadda ta zayyana, jarumar wato Zara Aliyu an haife ta ne a jihar Kaduna, cikin babban birnin jihar wato Kaduna. Kuma a nan ta faro karatunta tun daga matakin primary school har zuwa matakin gaba da primary wato secondary school, har zuwa matakin gaba da nan ma. Sannan a nan Kaduna take tafiyar da rayuwarta da kuma kasuwancinta har da duk wani uzuri nata na rayuwa, sai dai a ɓangaren kasuwanci wasu lokutan takan ziyarci birnin Kano. Fara fim. Sannan jarumar, kamar yadda ta zayyana, ta fara fitowa a fina-finan Hausa ne na masana'antar Kannywood ta dalilin Abubakar Bashir Mai Shadda, domin shi ne wanda ya fara saka ta a fim, duk da kasancewa ita ma ta jima tana ra'ayin yin shirin fim ɗin, kuma ta fara ne a wani fim mai suna Sabon Salo. Haɗaka. Sannan adadin lokacin da jarumar wato Zara Aliyu ta ɗauka tana fitowa a fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, ta yi nasarar fitowa a fina-finai da dama tare da jarumai da dama kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Umar M. Sharif, Garzali Miko, Dadi Hikima, Rabi'u Rikadawa, KB International, Yakubu Muhammad, Shamsu Dan Iya, Momee Gombe, Tima Yola, Isa Feroz Khan, Aisha Najamu, Amal Umar, Baballe Hayatu, Dadi Hikima, Bilkisu Shema da dai sauransu. Jerin fina-finai. Sannan ta fito a fina-finai da dama da suka hada da Gidan Sarauta, Sabon Salo, Jamilun Jidda, Umarni, Darasi, Alfarma, Allurar Cikin Ruwa, So Ne, Hujja da sauransu. Bidiyon waƙoƙi. Sannan ta fito a bidiyon waƙoƙi tare da jarumai da dama mawaƙa da suka hada da Mafarki Na, wadda ta fito tare da mawaƙi Hamisu Breaker. Sai ma Ranar, wadda ta fito tare da jarumi Adam A. Zango, da kuma Cousin Tunda Ina Son Ki, wadda ta fito tare da mawaƙi Auta MG Boy, Kin Bani So tare da jarumi Adam A. Zango. In Na Rasa Ki, wadda ta fito tare da jarumi kuma mawaƙi Umar M. Sharif, Tawa, wadda ta fito tare da Umar M. Sharif da Soja Boy, haɗi da kuma Lilin Baba da dai sauransu. Kyautar girmamawa. Sannan jarumar wato Zara Aliyu ta sha karɓar kyautukan girmamawa tare da yabo daga mabambantan wurare da dama kamar su Pandora Award da dai sauransu. Ƙarin bayani. Sannan kamar yadda ta zayyana, kawai ta kalli kanta ne a masana'antar Kannywood ba tare da shiryawa ba, duk da kasancewar ta jima tana muradin hakan, kuma Abubakar Bashir Mai Shadda ne ya fara saka ta fim, kuma ta fara ne da wani shiri mai suna Sabon Salo haɗi da Gidan Sarauta. Kuma ba ta fuskanci wani ƙalubale ba lokacin da ta fara fitowa a fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, kasancewar tana da fahimtar juna tsakaninta da iyayenta da kuma 'yan uwanta, kuma suna son abin da take so, sannan duk wani fim da za ta fito su ma sukan kalli fim ɗin. Sannan tsakanin fim da bidiyon waƙa, jarumar wato Zara Aliyu ta zaɓi fim a matsayin wadda ta fi so. Da aka ba ta zaɓi tsakanin Soja Boy da Abubakar Bashir Mai Shadda, ta zaɓi Mai Shadda kasancewar shi yana kiranta wajen aikinsa kuma tana ƙaruwa da shi sosai fiye da Soja Boy. Sai dai tsakanin Abubakar Bashir Mai Shadda da kuma Alhaji Ismail ba ta iya ta zaɓi ko da guda ɗaya ba. Sannan kamar yadda ta zayyana, tana da masu gida a masana'antar Kannywood da dama da suka haɗa da Abubakar Bashir Mai Shadda, Alhaji Ismail, Victor, haɗi da kuma Hamisu. Sannan kamar yadda ta zayyana, Musa Mai Sana'a shi kaɗai ne mutumin da za ta iya aura a masana'antar Kannywood, kasancewar shi ne mutumin da ya fi nishaɗantar da ita, domin ko da muryar shi ta ji sai ta tuntsire da dariya. Sannan bayan kasancewar ta jaruma a masana'antar Kannywood, ta kasance 'yar kasuwa.
Wannan dai shine tarihin jarumar, don haka ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.